Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafin namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Masu sauraro, in ba ku manta ba, mun tsaya inda Ajjo take cewa, in ce yau dai saboda ni ka zo. Duk wani karsashinsa ya gudu, daga jin kalaman Ajjo ya rasa me yasa take fifita wasu akan wasu. Da ƙyar ya tattaro jarumta ya ce, Hajjo, ko dai kina kishi ne? Taɓa baki ta yi ta ce, Allah ya sawwaƙe, me zan wa kishi a nan? Ya murmusa ya ce, kin san ana cewa kishi kumallon mata. Na zaci abun ne ai ya motsa. Ni ba don kowa na zo ba, don ke kaɗai na zo, ki sha kuruminki. Ta ce, yauwa, ko kai fa? Amma ka ƙuge wurin sabuwa bayan ga tsohuwar zuma, ka san dai da ita ake magani. Duk nagarta na yanzu ba zai kai na tsoho ba, ai bare kuma a sabbin ma irin su Mary. Irin ta ya kamata a samo mata ta aura a can gefe ba a nan ba. Ta nemi daidai da ita, ba irin ka Salihi ba, bawan Allah. Amma jarabar wannan yarinyar sai ita, ka ganta nan ko yau sai da ta yi kamar za ta kashe ni a gidan nan. Wai a ce kai da gidanka amma a zo a tara maka masifaffun 'ya'ya a gida. Gyara zamanka mu sha hira. Dama yau su Mirsad ba sa nan, don da alama ma yau shi fushi ya yi, ƙila gidan matan nashi zai kwana. Mairo ta tashi zuciyarta kamar ta fashe, cike da tausayin kanta ta nufi hanyar ɗakinta. A gigice Allu ya fara kiranta, a maimakon ta juya sai ta rushe da kuka ta arta da gudu. Da sauri ya tashi zai bi bayanta, Hajjo ta riƙe shi tana cewa, a'a, ina dai ka ce yau sabida ni ka zo, kuma me za ka je yi a wajenta? Ya ce, Hajjo haba mana, kuka fa take. Ta ce, to Majnun, ka ƙyale ta da Allah, makirci ne da sharri kawai irin nata, kukan me za ta yi, wani laifi muka yi mata, ko don ta ji ka ce dan ni ka zo ne ba don ita ba. Kai jama'a, yarinya ƙarama wai ta san namiji. O ni Allah na, wai akan namiji yarinyar nan za ta yi min tijara, Allah ya sauwaƙe wannan. Da a gaban uwarta ta taso, da ba mu san ya za ta ƙare ba. Ya tun kan ta tafasa za ta ƙone, kai duniya ina za ki da mu? Lahira za ta kai ki, me ya rage miki? Kuma bayan haka yanzu. Amma kin san dai ko ana sama ana ƙasa da Mairo a hannun uwarta ta taso, wallahi ƙarya ta ta yi wani abu ba daidai ba. Kawai dan dai a hannunki ta taso ne shi yasa. Kar ki zagi Mamma wallahi, ba haka take ba. Ki dinga zama kaifi ɗaya don Allah Ajjo. Hakan da kike yi zai iya kawo miki matsala wallahi. Ya ƙarasa maganar yana ƙara haɗe fuska. Allu kuwa da ya samu ya shigo, sai ya tashi da sauri ya bi bayan Mary, yana zuwa ya tarar ya ta rufe ƙofa. Ajjo ta riƙe haɓa tare da cewa, iye, sannu Bala Gemu. Ka ce ka shigo, ai na zata ma ba za ka dawo ba. Ne masifaffe, daga shigowarka har ka fara zaro zance. Ai da yake ita Aliman uwarka ce, ni kuwa ban haife ka ba. Dole mana ka yi min abun da ka so, ka faɗa min maganganu marasa daɗi daga shigowarka, amma dai ka san gaskiya na faɗa. A to ni babu laifina a ciki, laifin uwarta ne. Kallon ta yayi ya kau da kai ya ce, wallahi ki daina ɗaukan alhakin Mamma. Ba ta da wani ruwa a kai. Kuma ko ma me laifinki ne, tunda a hannunki ta taso. Na tabbata da a hannun Mamma take to ba za ta yi wannan sakarcin ba. Kin san dai Mamma tana da tsauri. Eh, ai ita uwarka ce, ni kuwa 'yar karere, dole ka goya mata baya. Ya ce, ni dai gaskiya nake faɗa, kuma kin san Mamma ta yi min komai, tamkar mahaifiyata haka nake ɗaukar ta.
Ina amfani da tarbiyyarta fiye da yadda nake amfani da ta mahaifiyata, kuma ba ta ɗora ni akan wannan turba da kike faɗa. Ni ma dan dai da hankalina na dawo gurinki, ni ma da kin sangarta ni. Allah dai ya rufa min asiri. Ta ce, amma kuwa ɗan nan baka da hankali, kake cewa har wata uwar ta fi taka? Murmushi mai cike da takaici yayi ya ce, ba ƙarya na yi ba ai. Dan dai uwa uwa ce, amma da ana canjawa ba shakka da na mai da mamma mahaifiyata.
Amma ki daina ma sako irin wannan zancen, don na lura ba kya so a faɗa miki gaskiya ne, yasa kike waskewa. Ni dai ina baki shawara ki zama kaifi ɗaya, amma wannan abun da kike yi wata rana za ki jawo a yi miki kashe-kashe a gidan nan kuwa. Ido ta zaro tana cewa, iye Mirsad, da bakinka kake faɗin irin wannan maganan? To bakinka ya sari kasa. Amma ni babu abin da zai faru a gida. Allah ma ya tsare ni.
Tarkata ka wuce, bana son irin wannan maganar. Sallamar yaya ce ta katse musu hirar. Yana shigowa ta fara murza ido tana cewa, Allah ya kawo ka, gashi nan mara mutunci yanzu ya gama faɗa min maganganu son ran shi. Ka gan shi nan saboda ba ni ce na haife shi ba. Ya ɗaukaka Alima fiye da ni. Ni da na sha wahalar shi har da cewa zai wai zan gurɓata shi. Cike da takaici yaya ya kira sunansa. Ba tare da ya amsa ba ya dawo yana ƙasa-ƙasa da kai. Yaya ya ce, Mirsad, wai me yasa baka da mutunci ne? Idan kai bata haife ka ba ai ta haifi wanda suka haife ka. Bana son rashin hankali. Ƙasa yayi da kai cikin sanyi ya ce, ka yi haƙuri yaya. Yaya ya ce, to ka kula, bana son rashin hankali. Ka gani nan duk abin da za ka yi, to fa kar ka sake ɓata wa mahaifiyata rai. Hakan zai jawo maka matsala. Tsaram Hajjo ta yi ta ce, ahaf, aikin kenan dai, a cuce ka a baka haƙuri. Dama tun da ka san ka yi, ai baka da bakin cewa komai. Sai dai ka tari numfashin mutum don kar ya yi maka faɗa ka bashi haƙuri. Yaya ya ce, haka yake mana, idan kana so a yi haƙurin, to ka daina yin laifi. Ɓace min da gani a nan. Ya ce, to shi kenan zan kula. Kuma Mary ta lalata min mota, don haka ka biya ni kayata. Yaya ya ce, to me ya samu motar? Zan turo mai gyara ya duba ta, sai a gyara maka. Girgiza kai yayi ya ce, a'a ni sabuwa nake so. Motata sabuwa ce don haka sabuwa nake so. Jim ya ɗanyi kafin ya ce, shi kenan ka jira zuwanta, za a biya ka daga nan kuma babu kai babu ƙara ɗago da zance bare ka ce za ka yi wa Mary wani abu. Tunda na biya ka sai tarzoma ta lafa. Ba tare da ya ce komai ba ya juya ya nufi sashinsa. Yaya ya ce, o'o, Allah ka shirya min wannan lamari. Akwai ɗaure kai. Idan ta yi masa ɓarna ni za a tsare in biya, idan kuma shi ne ya yi mata sai ya tafi gurin mahaifinta. Ko me fa'idar hakan? Hajjo ta ce, ai da kunya dai. Abun a ce wai dan ya yi mata wani abu. Duk gidan nan babu wanda za ta tara ya biya ta ko ta faɗa masa sai dai ubanta. Kai wannan 'ya da fidda ƙoƙon asali. Ni na rene ta amma sai ta nuna mahaifinta shine nata. A ce don waya ma sai shine zai biya ta. Wayar tata Mirsad ya fasa tun rana. Ta kira ubanta tana kuka wai sai ya biya ta wayan. Shi kuma wai ya biye mata. Yaya ya yi dariya ya ce, to ya za mu yi Ajjo, sai dai haƙuri. Ai ba ita kaɗai take hakan ba, shi ma hakan yake min. Ni kuma a ganina ma haka zai fi, tunda shi ma ai kamar da ɗa yake a gidan nan, ai ba baƙo ba ne. Da a ce wajen wani suka je, gara su maƙale a wajenmu. Yanzu kuma idan ya kasance Mirsad ya tari babanta da cewa ya biya shi mota, ai kin ga abin ba zai daɗi ba. Girma ya faɗi kenan. Tsam ta yi kafin ta ce, kuma fa haka ne, abin kunya ne gaskiya. A ce wai dan ta yi masa abu, dole babanta ne zai biya shi? Kuma fa hakan shi ne daidai. Yaya ya ce, gaskiya ne. Ina ta yi ne ɗiyar tawa, ina ta yi ne ɗiyar tawa. Taɓa baki ta yi, tana can tare da zakaranta. Uban neman suna. Daga ina zolayar su shikenan ta fashe da kuka, shi kuma ya bi bayanta. Kar ka ga yadda ta ruɗe sakaran banza. Murmushi yaya ya yi yana jimanta irin son da Allu yake wa Mary, sai dai mahaifinsa ya yi nisa baya jin kira ga lafiyar taurin kai. Ga lafiyar taurin kai. A ɓangaren su Mary kuwa bugun duniya ya yi amma ta ƙi buɗewa har ya gaji ya zube a wajen zuciyarsa na ƙuna. Ita kuwa tunda ta haye gado ta jawo bargo ta yi lif a ciki ta ci gaba da kukanta sai da ta yi mai isar ta nan ta tashi ta buɗe ƙofa. Har lokacin yana zaune a nan gurin kamar wani korarre. Kusa da shi ta zauna tana kallon sa cike da ƙauna. Ya yi nisa a cikin tunani don haka bai kula da zuwanta ba har sai da ta yi masa tafi a saitin kunnensa. Firgigit ya ɗan ta kwashe da dariya. Zubo mata ido ya yi duk da ba abin mamaki ba ne. Gyara zama ta yi kafin ta ce, Zama a ƙofar ɗaki haka sai ka ce mai gadi? Tattausan murmushi ya sake yi sannan ya ce, ba ni da maraba da hakan in dai a kanki ne. Abin da ya fi gadi ma zan iya. Idan da zai yiwu ma da ko da yaushe zan kasance tamkar bawanki ne.
Duk inda za ki zan take miki baya. Duk abin da kike buƙata zan kasance na farko da zai yi miki wannan abun. Ina ma zan iya ƙarar da kowane lokaci na a rayuwa a kanki. Da na fi kowa farin ciki. Zan kasance lamba ɗaya wanda ya fi kowane masoyi sa'a a duniyan nan. Mairo, bana son ganin hawayenki ko kaɗan. Don Allah ki daina saurin kuka. Hankalina baya iya kwanciya. Zuciyata tana min ƙuna idan ina ganin hawayenki. Hakan babban ƙalubale ne a gare ni, Mary. Sanyayyen murmushi ta yi tare da ajiyar zuciya kafin ta ce, Zan daina kuka, amma ni kam Hajjo ce lamarinta sai a hankali. Yana saka ni kuka. Ita dai burinta kawai ta muzanta mutum, musamman ma ga wanda ta fi so. Ni kawai shine bana so, amma dai tunda hakan zai zama damuwa gare ka, shikenan to na daina. Wani malalacin kallo mai cike da tsantsar soyayya ya raka ta da shi kafin ya yi murmushi mai sanyi.
Da gaske kin daina?
Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Murmusawa ya yi ya ƙara da cewa, a yanayin da kike farin ciki, hakan ya fi komai daɗi. Ki kasance cikin murmushi a koda yaushe. Hakan yana matuƙar ƙara miki kyau, kyakkyawar ƙanwata. Murmushi ta sake har sai da haƙoranta ta suka bayyana. Ta lumshe ido sannan ta ce, zan kasance da murmushi tare da farin ciki in dai har kuwa ina tare da kai. Amma sai dai ina tsoron. Katse ta yi tare da cewa, babana ko? Ko dai mamma? Gyaɗa kai ta yi ta ce, ina tsoron faɗawa soyayya ba tare da saninta ba. Lokaci ɗaya hakan zai iya bani matsala kuma ka ga ba. Ya ce, shikenan, ni da kaina zan nemi izininta. In dai ta amince shikenan. Kar ki yi tunani akan baba, na san shi ma ba zai ƙi ba.
Amma dai idan ba kya so na, shikenan zan haƙura. Daga haka ya tashi yana shirin barin wajen. Da sauri ta sha gabansa tana kallonsa cikin ido har wani lokaci kafin ta saki wani wadataccen murmushi ta ce, Ya Alu, ko da kuwa ni ce na ce ba na son ka za ka iya yarda? Girgiza kai ta yi tare da ƙara cewa, ko ni ce na faɗi hakan? To ka ɗauka ba na hayyacina ne, amma in dai da hayyacina, ko a gaban waye zan iya faɗa in maimaita, ina son ka. Yanzu dai ka je gida ka huta, ka yi bacci mai daɗi don na san ba a raba ka da kujiba kujiba. Kana gajiya sosai, ya kamata ka dinga samun hutu don Allah. Ta ƙarasa maganar cike da marairaicewa tare da wani amintaccen murmushi. Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, na gode. Don Allah kar ki yi wa yayar Mirsad laifi har ya saka ki kuka. Ta ce to. Ya ce kin yi alƙawari? Gyaɗa kai ta yi tana murmushi ta ce, na yi alƙawari, ba zan yi masa laifi ba har ka dawo. Dariya ya ce, zuwa gobe kenan, har sai yaushe ne za ku daina faɗan haka? Har sai yaushe ne za ku daina faɗan nan? Murguɗa baki ta yi ta ce, in dai bai fita shirgina ba, ni kuma ba zan fasa ba. Sai na koya masa hankali. Rausayar da kai yayi ya ce, oh, to sai Allah ya kai mu ko? Ta ce eh, ka ce ina gaida mommy. Ya ce za ta ji, yau kuma ba rakiya? Langwaɓar da kai ta yi. A shagwaɓe ta ce, ni dai ka tafi kawai, so nake in je in kwanta, bacci nake ji. Murmushi ya yi sannan ya juya ya tafi. Binsa da ido ta yi, hawaye na ƙoƙarin zubowa daga idanunta.
Sauri ta juya ta nufi ɗakinta. Kan gado ta faɗa ta fara malele kuwa har wani lokaci kafin bacci ya fara cin ƙarfinta. Washe gari, tunda ta tashi ba ta bi ta kan Mirsad ba, ko iskarsa ba ta nema ba, don haka ba su samu damar yin faɗa ba. Da yamma aka kawo mata wayarta sabuwa. Ta shigo tana murna, kallonta kawai yayi ya taɓa baki ba tare da ya ce mata uffam ba. Yau da wani irin rawan kai ta tashi, sai tsalle-tsalle take ita kaɗai a gidan. Da yamma ta shirya tsaf cikin atamfa riga da siket. Ta yi ture ka ga tsiya, sannan ta ɗauki mayafi ta yafa, hoda kawai ta shafa. Ta nemi wani baƙin gilashi ƙwalele ta saka. Ta fito tana takawa ɗaya da bayan ɗaya. Hajjo tana zaune ta ganta ta fito ta saki baki. Tana kallon ta har ta ƙaraso sannan ta ce, ina kuma za ki je kika yi kwalliya haka? Ni fa bana son neman zance 'yar nan. Murmushi ta yi ta ce, ni ma dai ban san inda zani ba, amma tunda kin yi magana ya zama dole ma na fita. Hajjo ta ce, na shige su. To dan na yi miki zancen fita, ai ba cewa na yi ki fita ba ko?
Tafiya ba wurin zuwa ina amfaninta? Tashi ta yi ta ce, ba za a rasa ba, don haka sai na dawo. Hajjo tana kiranta amma ta ƙi dawowa ta fice. Malam Bala yana zaune tare da masu gadi suna hira ta iso wajen. Kallonsa ta yi cike da rawar kai ta ce, Malam Bala, yau fa akwai zazzafar fita, don haka taso mu je. Tashi yayi yana fara'a ya ce, Hajiya, ina ne kuma za mu je haka da yamman nan? Kai tsaye ta ce, Rijiyar Lemo mana. A take fara'ar da yake yi ta gushe. Ya kalle ta a tsorace ya ce, haba Hajiya, me za mu yi a wannan unguwar? Don Allah ni dai ba na son na rasa aikina. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah. Komai mai wucewa ne. Wata rana sai labari. Amma ba sai kin je ba, don Allah ki haƙura. Girgiza ƙafa ta yi ta ce, ai na san da haƙurin kuma na ce zan je. Kawai ka zo ka kai ni. Idan kuma ba za ka je ba shi kenan. Ya ce, to ai ba haka nake nufi ba. Amma don Allah kar ki janyo mana rigima, don wallahi yanayin shigar nan da kika yi irin ta masifaffu ce. Taɓa baki ta yi ta ce, kai dai ɗauko mota. Yana kawo motar ta shiga suka hau hanya. Malam Bala ya ce, Hajiya, don Allah me za ki yi a can? Juya ido ta yi ta ce, yanzu ai wancan lusarin yana can ko? Ya ce, eh, yana can tare da abokansa. Ƙwarai yanzu lokacin ne, amma don Allah Hajiya ki rufa min asiri, ni tsoronsa nake ji wallahi. Dariya ta yi ta ce, ka daina jin tsoro Malam Bala, ba gani ba, ai baka da matsala, kai dai mu je kawai. Ya ce, Hajiya, to ban san me za mu yo ba ai. Gyara zama ta yi ta ce, ba dai an canja masa mota ba, to wallahi baƙin ciki nake ji kamar na mutu. Kuma ranar nan ya sambaɗa min maruka, ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni a gaban abokaina, don haka shi ma irin wannan baƙar ranar ce za ta faru da shi yau. Dama ai na ce sai na rama, kuma sai na rama. Kuma sai na rama ɗin, sai dai ya kashe ni. Malam Bala ya ce, ba ma za ki mutu ba Hajiya, to yanzu ina za mu fara zuwa? Ta ce, ai ka san inda suke zama ko? To can za mu je. Ya ce, to Hajiya. Kai tsaye can ɗin suka nufa, yana zaune a kan mota tare da abokansa. Wasu kuma suna tsaye sai hira suke suna dariya, da alama ta yi musu daɗi. Kai tsaye wajen ta nufa, ta tsaya tana ɗan bubbuga ƙafa tare da wata shegiyar kwarkwasa. Wani daga cikin abokan nasa ya ce, ka yi baƙuwa fa. Sai a lokacin ya ankara da ita. Zuba mata ido yayi yana mamakin dalilin zuwanta. Durowa yayi daga kan motar ya tsaya a gabanta, fuska a haɗe ya ce, meye kuma ya kawo ki nan? Bata ba shi amsa ba, sai mari da ta watsa masa mai rai da motsi. Ido ya waro yana kallon ta cike da azaba, don kuwa marin ya shige shi, bai taɓa zaton hakan ba. Ta sammace shi. Abokinsa ne ya yo kanta yana cewa, ke wace ce ke? Kin san waye wannan kuwa? A dake ta zare gilashinta ta kalle shi a yatsune ta ce, idan kai baka san ni ba, shi zai yi maka bayanin ko ni wace ce. Ƙara matsawa ta yi dab da shi tana fuskantarsa ido da ido. Murmushin gayya ta yi ta ce, a tunaninka akwai wani abun da zai kawo ni ne wanda ya wuce wannan? A'a, babu. Kawai na zo ne in nuna musu kai ɗin ba komai ba ne kamar yadda suka ɗauke ka. Kai lusari ne kuma shashasha. Dama ai na faɗa maka cewa zan rama. Kamar yadda ka mare ni a gaban abokaina, kai ma wannan alƙalamin ne ya juyo kanka. Mari biyu ka yi min, ko ma uku ne? To ni kuma ɗaya na yi maka, amma na san ya fi wanda ka yi min ciwo. Murmusawa ta yi tare da ƙara cewa, ya dai? Abun ya tsuma ka ko? A'a, kar ka fa wani damu. Kawai wannan kaɗan ne daga cikin irin ƙalubalen da za ka fuskanta muddin baka daina kutse a cikin lamurana ba. Ni ba tsoronka nake ji ba, ba kuma shakkarka nake ba. Don haka ka iya takunka, sai ka dawo gidan, ina nan ina jiranka, zan ga wane mataki za ka ɗauka. Da haka ta juya tana takawa cike da jan kai ta bar wajen. Baki buɗe ya bi bayanta da ido cikin tsananin ɓacin rai. Ɗaya abokin nasa ne ya ce, Wai wace ce wannan yarinyar maza? Abdul ne ya ce, wai baka gane ta ba? 'Yar gidan zaki ce fa. Kwashewa suka yi da dariya. Ilyas ya ce, gaskiya ka ba mu kunya. Gayan nan kai yanzu don Allah, ai abin kunya ne ma a ce wai wannan 'yar yarinyar ce ta zo ta wanke ka da mari haka. Ka duba fa ka ga yadda yara suke tsayawa kallon ka. Abdul ya ce, wai kuma abin takaicin ma wai ko uffan ya kasa cewa. Masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai ku jiraye mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin Mirsad da Mary. Kada ku mance da danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafan Hausa.